Shugaban hafsan sojin saman Najeriya, Air Marshal Hassan Abubakar, ya jaddada cewa jin daɗin rayuwar ma'aikatan rundunar na da matuƙar muhimmanci kuma ba abin wasa da shi ba ne. Ya bayyana hakan ne a yayin da yake ƙaddamar da sabbin gidaje da aka gyara a sansanin sojin sama da ke Kano ranar 15 ga watan Fabrairun shekarar 2025. A jawabinsa yayin ƙaddamar da aikin, Air Marshal Abubakar ya bayyana cewa waɗannan gine-ginen sun kasance daga cikin mafi lalacewa a sansanin sojin na Kano daga lokacin da aka kafa su ba tare da an sabunta su ba. Saboda haka rundunar ta ɗauki matakin gaggawa don gyara su domin samar da matsuguni mai inganci ga jami'an rundunar. Sabbin gine-ginen da aka ƙaddamar dai sun haɗar da rukunin gidaje 30 da kuma wasu gidaje guda 60. Shugaban hafsan sojin saman ya buƙaci waɗanda suka amfana da gidajen da su kula da su kamar yadda ya dace domin ɗorewar su. Ko baya ga waɗannan gine-ginen da aka kammala dai, Air Marshal Hassan Abubakar ya duba wasu daga cikin ayyukan da ake ci gaba da gudana a sansanin dakarun sojin sama a Kano, waɗanda suka haɗar da cibiyar kula da marasa lafiya masu buƙatar tiyatar ƙashi da rauni da ake kira Trauma Center a turance a asibitin, wanda zai samar da ingantaccen kulawa ga sojoji da sauran al'umma, wacce za ta taimaka wa jami'ai da iyalansu wajen ƙirƙirar ilimin fasaha da sana'ar hannu. Sai kuma ofishin karɓar umarni a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano, wanda aka sabunta domin inganta ayyukan, da ma wasu ƙarin sabbin gidaje guda shida domin jami'ai don rage matsalar rashin matsuguni, sai kuma ƙarin ginin ɗakuna guda 30 domin ƙananan jami'ai, wanda an riga an amince da shi kuma an fara aikinsa. Shugaban hafsan sojin saman ya jaddada cewa waɗannan matakai suna cikin tsare-tsaren ci gaba na rundunar sojin saman Najeriya. Air Marshal Hassan Abubakar ya kuma gode wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa shugabancin sa mai hangen nesa da goyon bayan ci gaban jin daɗin sojin Najeriya. Haka kuma ya gode wa majalisar ƙasa bisa cikakken tallafin da take ba wa rundunar. Ya tabbatar da cewa rundunar sojin saman Najeriya za ta ci gaba da bayar da gudunmuwarta wajen tabbatar da tsaron da manufofin gwamnatin Renewed Hope Agenda. A nasa jawabin, shugaban rundunar horar da jami'ai ta sojin sama a Air Vice Marshal AY Abdullahi ya yaba wa Air Marshal Hassan Abubakar bisa ƙoƙarin da yake wajen kyautata rayuwar jami'an rundunar, inda ya ce samar da sabbin matsugunni ya nuna cewa rundunar na jajircewa wajen samar da yanayi mai kyau ga jami'anta, wanda kuma hakan ya dace da shirin Air Marshal Hassan Abubakar na sabunta gine-gine da kuma inganta walwalar ma'aikatansa. Ƙarshen rahoton kenan.